Ku tsaya ku saurari rayuwar duniya da wasu mutane. Yanzu sai ka ga mutum ya tashi cikin ƙasƙanta, ana ɓacin shi, ana zagin shi, yana wahala, yana tashi, ba mai yo kusan shi, ba mai so ya kusan shi, kamar kuma ba su san ka ba, alhali kuma mutane sun san ka. Sai radda Allah ya ɗaukaki mutunan, sai ka ga mutum ya zan babban mutum, Allah ya sa ya yi kuɗi ko ya yi suna, sai ka ga mutane maƙiyan nan nashi masu ɓacin shi bayan sai su yo kusan, sai su koma abokan shi, sai ka ce babu wani ƙaton aboki irin shi. Kuma bancin shi an gane ka a yabe ka, bayan ka mutane su ɓace ka. Ikon Allah, rayuwar duniya kenan, sai haƙuri. Araŋ ma ay ne kala suuru, kala suuru. Bora si ga bay mate kaŋ ni taabi, ni gurzay, ni di bonan da. Boro kulu no si ka ga alaaka daŋ da nin wala a ma te ni cala. Amma lokaco kaŋ Irkoy na ni buti, ni te boro, ni te nooru koonu, wala ni te boro beeri fo, ni ma di ba ni munafikey, ni wane ibarey, i ga maan ni ga, ga te ni cala, i ga te zanga cale bambata yaŋ fo dumo si no kaŋ ga ti nin, alhaali mo taari no. Da ni go no i ma ni sanni te ihanna, ni banda i ma ni cuta. Haka rayuwar duniya take, addunya goray sai haƙuri. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gane, la famille. Sai ku yi sharti sauran mutane su jiya su bar wannan aiki, c'est pas bon. Wannan aiki ka bari, in ka ga mutum ko wanda yake ne, ka taimaka mai shi, ko ƙarami na ko babba na, radda Allah ya sa ya buɗe, kai ba ka zama mai aiki. Amma mutane sun san juna, wallahi an san juna. Duk mai hankali wanda ya tashi cikin wahala, ya yi wani abu, ya yi suna, ya san, ya yi kuɗi, duk wanda ya kusan shi ya sani. Kawai kallon juna ne ake. Allah ya sa mu gane, Irkoy taale iri ma faham ga amince. Lokacin nan na sallah ya kai, a tashi a tai a yi sallah, ba a wasa da sallah, ba a wasa da sallah, is fori ni jingar. Aba la famille, na mance mana, je vous love, je vous t'aime, t'aime, je vous, mouais, la famille, mon petit.